Ta yawan jima'i yana saduwa da mace yana kawo masa illa a rayuwarsa, ƙarshen idonsa ya zama baya gani sosai. Shi jima'i, alaƙa da mata, ana yin sa ne based on sha'awa. Kana sha'awa, bismillah kai, baka sha'awa, ta yi kwanciyar tukurin. Duk wanda yake so in more wa rayuwar aure da mace, kawai in yana sha'awa ya ci abinci, yana buƙatar abinci, yana cikin yunwa, yana sha'awa ya ci abinci, yana sha'awan abin sha ya sha. Haka ita mace, lokacin da sha'awarka ta taso, nemi matarka, ko ta neme ka ko bata neme ka ba, je kai ka biya buƙatar ka, dan kar ka je ka aikata haram. Baka sha'awa, to a ƙyale ka. Da haka ya kamata mata su gane shaye-shayen maganin gargajiya da ke fidda mutum daga hayyacinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji. Da haka wannan mutumi da yake azabtar da wannan yarinya yar shekara 10, iyaye su shiga su yi magana, kar ya je hallaka muku ya. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma akwai shawarwari, ki rinka amfani da man zaitun, yana taimakawa. Namiji ya shafa zaitun, mace ma ta shafa zaitun, yana taimakawa ƙwarai wajen sauƙaƙa wannan abun. Sannan kuma idan ke kaɗai ne, ki ba shi dama ya ƙara aure, ki rinka dan samun hutun kwana biyu. Ta yawan jima'i yana saduwa da mace yana kawo masa illa a rayuwarsa, ƙarshen idonsa ya zama baya gani sosai. Shi jima'i, alaƙa da mata, ana yin sa ne based on sha'awa. Kana sha'awa, bismillah kai, baka sha'awa, ta yi kwanciyar tukurin. Duk wanda yake so in more wa rayuwar aure da mace, kawai in yana sha'awa ya ci abinci, yana buƙatar abinci, yana cikin yunwa, yana sha'awa ya ci abinci, yana sha'awan abin sha ya sha. Haka ita mace, lokacin da sha'awarka ta taso, nemi matarka, ko ta neme ka ko bata neme ka ba, je kai ka biya buƙatar ka, dan kar ka je ka aikata haram. Baka sha'awa, to a ƙyale ka. Da haka ya kamata mata su gane shaye-shayen maganin gargajiya da ke fidda mutum daga hayyacinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji. Da haka wannan mutumi da yake azabtar da wannan yarinya yar shekara 10, iyaye su shiga su yi magana, kar ya je hallaka muku ya. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma akwai shawarwari, ki rinka amfani da man zaitun, yana taimakawa. Namiji ya shafa zaitun, mace ma ta shafa zaitun, yana taimakawa ƙwarai wajen sauƙaƙa wannan abun. Sannan kuma idan ke kaɗai ne, ki ba shi dama ya ƙara aure, ki rinka dan samun hutun kwana biyu. Ta yawan jima'i yana saduwa da mace yana kawo masa illa a rayuwarsa, ƙarshen idonsa ya zama baya gani sosai. Shi jima'i, alaƙa da mata, ana yin sa ne based on sha'awa. Kana sha'awa, bismillah kai, baka sha'awa, ta yi kwanciyar tukurin. Duk wanda yake so in more wa rayuwar aure da mace, kawai in yana sha'awa ya ci abinci, yana buƙatar abinci, yana cikin yunwa, yana sha'awa ya ci abinci, yana sha'awan abin sha ya sha. Haka ita mace, lokacin da sha'awarka ta taso, nemi matarka, ko ta neme ka ko bata neme ka ba, je kai ka biya buƙatar ka, dan kar ka je ka aikata haram. Baka sha'awa, to a ƙyale ka. Da haka ya kamata mata su gane shaye-shayen maganin gargajiya da ke fidda mutum daga hayyacinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji. Da haka wannan mutumi da yake azabtar da wannan yarinya yar shekara 10, iyaye su shiga su yi magana, kar ya je hallaka muku ya. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma akwai shawarwari, ki rinka amfani da man zaitun, yana taimakawa. Namiji ya shafa zaitun, mace ma ta shafa zaitun, yana taimakawa ƙwarai wajen sauƙaƙa wannan abun. Sannan kuma idan ke kaɗai ne, ki ba shi dama ya ƙara aure, ki rinka dan samun hutun kwana biyu. Ta yawan jima'i yana saduwa da mace yana kawo masa illa a rayuwarsa, ƙarshen idonsa ya zama baya gani sosai. Shi jima'i, alaƙa da mata, ana yin sa ne based on sha'awa. Kana sha'awa, bismillah kai, baka sha'awa, ta yi kwanciyar tukurin. Duk wanda yake so in more wa rayuwar aure da mace, kawai in yana sha'awa ya ci abinci, yana buƙatar abinci, yana cikin yunwa, yana sha'awa ya ci abinci, yana sha'awan abin sha ya sha. Haka ita mace, lokacin da sha'awarka ta taso, nemi matarka, ko ta neme ka ko bata neme ka ba, je kai ka biya buƙatar ka, dan kar ka je ka aikata haram. Baka sha'awa, to a ƙyale ka. Da haka ya kamata mata su gane shaye-shayen maganin gargajiya da ke fidda mutum daga hayyacinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji. Da haka wannan mutumi da yake azabtar da wannan yarinya yar shekara 10, iyaye su shiga su yi magana, kar ya je hallaka muku ya. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma akwai shawarwari, ki rinka amfani da man zaitun, yana taimakawa. Namiji ya shafa zaitun, mace ma ta shafa zaitun, yana taimakawa ƙwarai wajen sauƙaƙa wannan abun. Sannan kuma idan ke kaɗai ne, ki ba shi dama ya ƙara aure, ki rinka dan samun hutun kwana biyu. Ta yawan jima'i yana saduwa da mace yana kawo masa illa a rayuwarsa, ƙarshen idonsa ya zama baya gani sosai. Shi jima'i, alaƙa da mata, ana yin sa ne based on sha'awa. Kana sha'awa, bismillah kai, baka sha'awa, ta yi kwanciyar tukurin. Duk wanda yake so in more wa rayuwar aure da mace, kawai in yana sha'awa ya ci abinci, yana buƙatar abinci, yana cikin yunwa, yana sha'awa ya ci abinci, yana sha'awan abin sha ya sha.
Haka ita mace, lokacin da sha'awarka ta taso, nemi matarka, ko ta neme ka ko bata neme ka ba, je kai ka biya buƙatar ka, dan kar ka je ka aikata haram. Baka sha'awa, to a ƙyale ka. Da haka ya kamata mata su gane shaye-shayen maganin gargajiya da ke fidda mutum daga hayyacinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji. Da haka wannan mutumi da yake azabtar da wannan yarinya yar shekara 10, iyaye su shiga su yi magana, kar ya je hallaka muku ya. Ba daidai bane, kuskure ne. Kuma akwai shawarwari, ki rinka amfani da man zaitun, yana taimakawa. Namiji ya shafa zaitun, mace ma ta shafa zaitun, yana taimakawa ƙwarai wajen sauƙaƙa wannan abun. Sannan kuma idan ke kaɗai ne, ke ba shi dama ya ƙara aure, kya rinka dan samun hutun kwana.